Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa an kashe shugaban ƙungiyar ISWAP Abu Mus'ab Albarnawi, haka kuma shugaba Buhari ne zai bayyana matsaya ta ƙarshe kan makomar Abba Kyari a cewar Dingyadi. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun sace sarkin Fulanin Bangudu da ke jihar Zamfara. A ɓangaren labarin ƙetare ko hukumar lafiya ta duniya wato WHO ta ce an bar Afirka a baya game da cutar rigakafin corona. A ɓangaren labarin wasanni, Manchester United ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Young Boys ta ƙasar Switzerland. To kanin labaran kenan, domin saurara cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Rahotanni daga Najeriya sun ce an kashe shugaban ƙungiyar ISWAP Abu Mus'ab Albarnawi a jihar Borno, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke kai munanan hare-hare suna kashe jama'a yankin tafkin Chadi. Bayanan da ke fitowa daga Najeriya sun ce an kashe Abu Mus'ab Albarnawi ne a ƙarshen watan Agustan da ya gabata, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar. Rahotanni masu karo da juna suna nuna cewa sojojin Najeriya ne suka kashe shi, yayin da wasu majiyoyi kuma ke cewa a rikicin cikin gida ya mutu. Ya zuwa wannan lokaci sojojin Najeriya ba su sanar da kashe shugaban na ƙungiyar ISWAP ba. Shi dai Albarnawi ɗa ne ga Muhammad Yusuf, mutumin da ya kafa ƙungiyar Boko Haram kafin jami'an tsaron Najeriya su kashe shi a shekara ta 2009 lokacin da ya ƙaddamar da yaƙi a kansu, abin da ya sanadiyar mutuwa akalla mutane sama da 1,000 a lokacin. A shekarar 2016 ƙungiyar ISWAP ta sanar da naɗa Albarnawi a matsayin jagoranta, wanda kafin nan Abubakar Shekau ne ke jagoranci. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta ce an naɗa Albarnawi ya jagoranci ƙungiyar a yankin tafkin Chadi ne saboda hukunta Shekau wanda ya saba dokokinta da kuma ci gaba da samun goyon bayan mayaƙan ƙungiyar da suke tare da manufofin mahaifinsa Muhammad Yusuf. Jaridar ta ce rahotanni sun ce ƙungiyar ISIS ce ta horar da Albarnawi kafin ya zama shugaban ISWAP, yayin da ya ƙaddamar da zafafan hare-hare ciki har da waɗanda suke kai wa sansanonin sojoji a yankin tafkin Chadi, yayin da ya ƙaddamar da manufofin kawar da tasirin Shekau. Rahotanni sun ce mayaƙan Albarnawi sun lalata sansanonin soji da dama a Dikwa da Monguno da Abadam da kuma Marte da ke jihar Borno da kuma Gaidam da ke jihar Yobe, tare da kafa sansani a tafkin Chadi inda yake kai hari a Najeriya da Nijar da kuma Chadi. Ministan lamuran 'yan sandan Najeriya Muhammad Mai Gari Dingyadi ya ce shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ne zai yi matsaya ta ƙarshe dangane da lamarin DCP Abba Kyari, tsohon shugaban rundunar ta musamman ta yaƙi da aikata miyagun laifuka ta 'yan sanda. A wata tattaunawa da aka yi da shi a tashar talabijin ta Channels, Dingyadi ya ce gwamnatin Najeriya na buƙatar ganin an yi duk abin da ya kamata a kan lamarin Abba Kyari, kasancewar yana da alaƙa da matakin ƙasa da ƙasa. Ya ce kamar yadda kowa ya sani ne, rundunar 'yan sandan ƙasar ta kafa wani kwamiti domin yin cikakken bincike akan dukkanin zarge-zargen da ake yi wa Kyari, kuma tuni kwamitin ya kammala aikinsa tare da mika rahotonsa ga babban speta janar na 'yan sanda. Ministan ya ce haka kuma an gabatar da rahoton kwamitin da shawarwarin da ya bayar ga ministan shari'a na ƙasa domin jin ra'ayinsa, yayin da kuma ita ma'aikatar harkokin ƙasashen waje za a gabatar mata da rahoton kafin ɗaukar mataki na gaba akan lamarin. Rundunar 'yan sandan ƙasar dai ta dakatar da Abba Kyari daga mukaminsa tare da maye gurbinsa biyo bayan zarginsa da alaƙa kan badakalar zambar kuɗi ta yanar gizo da ake yi wa wani ɗan Najeriya Raymond Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi, a ƙasar Amurka. Alƙalin wata kota jihar California ta ƙasar Amurka Otis Wright ya baiwa hukumar binciken Amurka ta FBI umarnin kamo Abba Kyari da kuma gurfanar da shi a gabanta a can ƙasar ta Amurka domin amsa tuhumar da ake yi masa. Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun sace sarkin Fulanin Bango da yake jihar Zamfara arewacin Najeriya, mai martaba Alhaji Hassan Attahiru. 'Yan bindigar sun sace sarkin ne kan hanyarsa daga Kaduna zuwa Abuja, kamar yadda ɗaya daga cikin 'ya'yansa kuma basaraken masarautar Zanna Bungudu Honorable Abdulmalik Zubair ya tabbatar da BBC. Bayanai sun ce an kashe ɗaya daga cikin jami'an 'yan sanda a musayar wutar da 'yan bindigar suka yi da jami'an tsaron da ke tare da sarkin cikin mota a hanyar Abuja. Sarkin yana cikin sarakunan Zamfara masu daraja ta ɗaya. Babu dai wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, yankin da al'amarin ya faru.
Sace sarkin wani babban ƙalubale ne da musamman a daidai lokacin da aka ɗauki mataki na toshe layukan sadarwa da hana cin kasuwannin mako domin maganin 'yan bindiga masu kai hare-hare da kuma satar mutane. A Najeriya, ɗaliban sakandaren Yauri sun cika kwanaki 90 a hannun 'yan bindigar jihar Kebbi, yayin da takwarorinsu na kwalejin Bethel a Kaduna ke cika kwanaki 72, daidai lokacin da dakarun sojin ƙasar ke ci gaba da lugudan wuta a dazukan Zamfara a wani yunkuri na kawo ƙarshen matsalar 'yan bindigar da ta dabaibaye ƙasar. Ɗaliban sakandaren 'yan mata ta Yawuri 30 ne yanzu haka ke ci gaba da kasancewa a hannun 'yan bindigar daji tsawon kwanaki 90, duk da kiraye-kirayen iyaye ga gwamnatoci da kuma yunkurin kundin balar da wasu suka yi ƙudurin niyyar yi, bayan bayanan da ke cewa ɗalibai yanzu haka na cikin dajin Rijau na jihar Neja. A ɓangare guda, su ma ɗaliban kwalejin Bethel na Kaduna 31 na hannun 'yan bindigar dajin bayan sakin 47 a watan jiya, wanda zuwa yanzu suka cika kwanaki 72 a tsare. Matsalar garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa ta zamo ruwan dare a arewacin Najeriya, inda lamarin ya fi tsananta a jihohin Kaduna, Zamfara, Neja da kuma Kebbi, baya ga jihar Katsina. Ko da tuni mahukuntan ƙasar suka fara ɗaukar matakin kawo ƙarshen matsalar bayan lugudan wutar soji a jihar Zamfara. Wasu alƙaluma sun nuna yadda 'yan bindigar dajin suka yi garkuwa da mutane 2,371 cikin watanni shidan farkon shekarar nan a jihohin arewa maso yammacin Najeriya, galibin su ɗalibai, yayin da suka hallaka wani kaso mai yawa a mabambantan hare-hare. Masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da matan aure biyu a ƙauyen Firi da ke ƙaramar hukumar Kwali ta birnin tarayya Abuja. Wani mazaunin garin mai suna Amos Bako ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:22 na daren ranar Lahadi, lokacin da masu garkuwa da mutane suka mamaye anguwar. Ya ce sun shiga gidan da ƙarfi suka sace wata mata kafin su ci gaba da sace wata mata a unguwar da ke maƙwabtaka. Lokacin da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan birnin tarayya ASP Daniel, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa rundunar za ta tabbatar da ganin cewa an ceto mutanen. Shugaba Buhari ya sake neman amincewar majalisar ƙasar ta bashi izinin karɓo bashi na dala biliyan 4 da euro miliyan 710 daga ƙasashen waje domin cike giɓin kasafin shekarar 2021. Majalisar Dokokin Najeriya da ta koma aiki a Talata nan bayan hutu na tsawon makonni ta buɗe zamanta ne da wannan batu na bashin da shugaban ƙasar ya aika mata, wanda ƙari ne akan basussukan da ya ciyo daga ƙasashen waje, lamarin da tun ana shiru 'yan ƙasar suka fara nuna damuwa akan abin da suke hange illa ta bashi ga ƙasar. Ana wa majalisar kallon wacce duk buƙatar da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar mata ba ta ja. Sanata Abdullahi Adamu ɗan majalisar dattawan Najeriya ne da suka karɓi wasiƙar neman bashin. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya karɓo basussuka da ƙasashen waje da ya sanya bashin da ake bin Najeriya a yanzu haka ya kai naira tiriliyan 33, wato dala biliyan 87. Wannan ya nuna bashin ya karu da naira tiriliyan 20 daga lokacin da gwamnatin ta kama mulki a watan Mayu shekarar 2015 zuwa yanzu. Amma ga Malam Abubakar Ali, masanin tattalin arziki, ya ce shi bai ga aibu a cin bashi ba, amma dole a yi gyara. To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda babban daraktan hukumar lafiya ta duniya ya koka da cewa a cikin allurar rigakafi fiye da biliyan 5 da miliyan 700 da aka yi wa al'ummar duniya, kashi 2 na wannan adadi ne kaɗai aka yi wa mutanen Afirka. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce hakan ba kawai raunata al'ummar Afirka yi ba, abu ne da ya raunata dukkaninmu. A cewar sa, mutukar aka ci gaba da nuna rashin daidaito wajen samar da allurar rigakafin corona, ƙwayoyin cutar za su yi ta rikida tare da zagaye tsakanin al'ummar duniya, lamarin da kuma zai ci gaba da kawo cikas ga harkokin tattalin arziki da na zamantakewa, baya ga yiwuwar samun hayayyafar ƙarin nau'o'in corona da za su dakushe tasirin allurar rigakafin da ake da su. Dr. Tedros Ghebreyesus na tare da Dr. Seth Berkley, jagoran shirin Gavi, da jakadan cutar corona na musamman daga tarayyar Afirka Steve Misiam, da Dr. John, daraktan cibiyar daƙile cutuka masu yaɗuwa, da sauran manyan jami'ai. Sun kuma nanata burin hukumar lafiya ta duniya na yi wa kashi 70 cikin 100 na al'umma a dukkanin ƙasashe allurar rigakafin nan da zuwa tsakiyar shekara mai zuwa. Steve Misiam ya ce rabon allurar rigakafin abu ne mai kyau, to amma kuma bai kamata ƙasashe su dogara kacokan akan rabon allurar ba, ya kamata su duba yiwuwar yadda za su saita su. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda rahotonmu na yau ke cewa tawagar ƙwallon ƙafa ta Young Boys ta yi nasarar lallasa Manchester United duk da ƙwallo guda da Cristiano Ronaldo ya zira a mintuna na 13 da fara wasa.
Baiwa Aaron Wan Bissaka jan kati ne ya fara ba United matsala, duk da cewa ita ta ci gaba da jagoranci har zuwa bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, inda Nicolas ya zira wa Young Boys kwallonta na farko a minti na 66. Sauyin da Ole Gunnar Solskjaer ya yi a minti na 95 ta hanyar cire Cristiano Ronaldo da Bruno Fernandes ya baiwa Young Boys damar zira kwallonta na biyu ta hannun Jordan bayan kuskuren Jesse Lingard da ya maye gurbin Ronaldo. Wasan na ranar Talata shine irinsa na 177 da Ronaldo ya buga ƙarƙashin gasar ta cin kofin zakarun Turai. Bugu da ƙari, ƙwallon Ronaldo mai shekaru 36 ita ce ta uku da ya zira wa sabuwar ƙungiyar tasa tun bayan ƙulla kwantiragi da ita a watan jiya. Wasa na gaba United za ta doka shine da tsakaninta da Villarreal ranar 29 ga wannan wata. A wasannin na ranar Talata dai, ƙarƙashin rukunin fa, Villarreal ta yi canjaras ne da Atalanta da ƙwallaye 2-2, ƙungiyoyin da dukkaninsu ke da kwan haɗuwarsu da United a nan gaba. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau a wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntarmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka a Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV. Murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.